Turƙashi yau ake yin ta. An yi baran-baran ko kuma an samu gagarumar matsala tsakanin Ummi Rahab da kuma Adam A. Zango bisa wasu abubuwa waɗanda aka lissafo su. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kaɗai za ku iya samun ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu irin wanda kuke da buƙata. Sanin kanku ne dai jama'a, Adam A. Zango ya kasance ɗaya daga cikin manya ko kuma jigajigai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, wanda a lokutan baya ko kuma a shekarun baya ya shirya wannan fim ne wanda ya fito da wannan jaruma yarinya mai suna Ummi Rahab a matsayin Ummi a wannan fim ɗin kuma a matsayin 'yarsa. Wanda hakan ta sa yarinyar ta yi shura tun a wancan lokaci. Bayan ta tafi kuma ta dawo a matsayin budurwa, ya ƙara shirya mata wani shahararren fim mai suna Farin Wata, wanda har yanzu ana haska wannan fim Farin Wata a YouTube channel na Adam A. Zango ɗin. Sai dai daga bisani wannan matsala ta ɓarko a tsakanin Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab, wanda za mu lissafo muku irin dalilan da aka ce ko kuma ake tunanin su ne suka haddasa wannan matsala. Ummi Rahab dai ga masu bibiyarta a shafukan sada zumuntar zamani za su sani cewar Ummi Rahab dai ta kasance mai alfahari da kuma yin kirari ga shi jarumi Adam A. Zangon, kuma tana ikirarin cewar shi ne duk wani jagora nata musamman a harkar fina-finan Kannywood. Sai dai wannan matsala da suka samu ta fara karaɗe shafukan sada zumuntar zamani, domin wannan abu ne wanda ya ɗauki hankalin jama'a kuma suke tunanin shin wani irin dalili ne har ta kai ta shiga tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, saboda ba a taɓa tsammanin wannan abu ba. Adam A. Zango dai yanzu ya daina binta a shafin Instagram, yayin da ita ma ta daina bin shi a shafin Instagram. Kuma a inda ake rubutu a shafin Instagram wajen sunan account ɗinta, a da ta yi tana rubutawa da harshen Turanci ne a matsayin Adam A. Zango shine shugabanta ko kuma shine jagoranta musamman ma a harkar fina-finan Kannywood. Amma bayan wannan hatsaniya ta faru ta daina following ɗinsa kuma ta je ta cire wannan rubutu, ta yi wani rubutu na daban mai kama da habaici-habaici haka, wanda hakan ke tabbatar da cewar sun sami matsala. Har yanzu dai ba a samu tartibiyar abin da ya nuna cewar abin da ya haɗa su rigimar ba ne ba, amma daga baya an sami wata sanarwa daga wasu makusanta wanda suke tunanin cewar ita dai Ummi Rahab ta fara soyayya ne da wannan fitaccen mawaƙin nan na Kaduna mai suna Lilin Baba, wanda shi kuma Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin tunda a matsayinsa na uba gare ta ko kuma jagora musamman a harkar fina-finan na Kannywood, yakan sa ido da kuma yi mata irin tsokaci akan irin abokanan da ya kamata ta dinga ma'amala da su. To hakan kuma ya sa take ganin cewar ita fa karanta ya kai tseko, tana da ikon da za ta zaɓi duk wani wanda za ta iya ma'amala da shi. Hakan ya sa ta yi tawaye a cewar su waɗannan na jikinta waɗanda suke ba da ba'asin abubuwan da suke zargin su ne suka haɗa.
Shi dai Adam A. Zango a cikin wannan fim da yake shirya mata farin mai suna Farin Wata wanda yake haskawa a YouTube ɗinsa a yanzu, saɓanin rigimar da suka yi ya cire ta daga cikin wannan fim, kuma har ya bayyana wata jaruma a matsayin wacce zai mayar a madadin ita Ummi Rahab ɗin. Sai dai kuma daga baya shi kuma Lilin Baba ɗin wanda suke soyayya da ita jaruma Ummi Rahab ɗin, akwai wani fim da yake yi shiryawa shi ma mai suna Wuf wanda yake sakawa a YouTube channel ɗinsa mai suna Lilin Baba. Sunan wannan fim ɗin da Wuf. A da babu Ummi Rahab a cikin wannan fim, amma yanzu shi ma ya ba da sanarwar cewar tunda har ya yanko wani gajeren bidiyo da yake nuna irin soyayya da suke yi a cikin fim ɗin da ita jaruma Ummi Rahab ɗin. Wannan abu dai ya ba wa mutane mamaki kuma ya ɗau hankalin jama'a, wanda abu ne ba a taɓa tsammaninsa ba. Wasu masu sharhin sukan ce wannan zai zamana cewar butulci ne kenan, ko kuma akwai wani abu wanda shi ma dai bai gama bayyana ba da har za a ce Ummi Rahab tun kan a kai ko da za a ce Ummi Rahab tun kan a kai ko ina har ta yi wa mai gidan nata butulci irin wannan. Wasu kuma sukan ce shin ko dai mutane ne suka shiga tsakanin Adam A. Zangon da ita salon su je su kai ta su baro ta, tunda har yakan nuna kishinsa a kanta gudun kada ta je ta faɗa hannun mugaye ko kuma wasu masu muguwar manufa. Hakan ta sa yake ƙoƙarin ja mata kunne da kuma nuna mata irin mutanen da bai kamata a ce tana raɓa ko kuma tana mu'amala da su ba, saboda ita dai a halin yanzu yarinya ce ƙarama, bai kamata a ce an sake ta sakaka ta yi abin da ta ga dama ba. Tunda dai Adam A. Zango yana da cikakken haƙƙi a kan wannan yarinya, tunda kusan a hannunsa take a matsayin 'ya, shi aka baiwa amanarta domin ya kula da duk wani shige da ficenta musamman a harkar shirya fina-finan ta Kannywood. Amma a halin yanzu ta yi baran-baran da shi, ta nuna ita ba ta tare da shi, kuma ta nuna cewar tana soyayya da Lilin Baba, don haka babu wani abu da zai iya taka mata birki a soyayyar da take yi da shi ko kuma a irin abubuwan da take ganin su ta zaɓawa kanta za ta yi, kuma babu mai taka mata birki. Jama'a, ya kamata ku yi comment ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan abin da yake faruwa. Shin menene kuke ganin har zai iya shiga tsakaninsu? Shin kuna ganin wannan abin da Ummi Rahab ta yi ya kamata a ce ta yi a matsayinta na yarinya ƙarama, kuma Adam A. Zango ya kasance mai gidanta, shi ya bari ko in ce shi ya haska ta har duniya ta santa? Muna jiran comment ɗinku jama'a, muna godiya.